Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau har walau zamu yada zangon mu ne a Gabas ta Tsakiya. Abubuwa da dama sun faffara bayan kifewar Bashar al-Assad a Syria. Burin Isra'ila ya cika na kawar da hankalin mutane da kan munanan ayyukanta a Gaza, yanzu kuma ta dawo kan ƙasar Syria. An samu labarin cewa ta kai hare-hare cikin ƙasar ta sama har sau 300, kuma ana zarginta da kutsawa ta ƙasar da tankokinta na yaƙi domin mamaye yankuna. To kafin da ya kuji cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran na fuskantar babbar barazana a Gabas Tsakiya da kifewar gwamnatin Bashar al-Assad a Syria. Kazalika za ku cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na fuskantar shari'a bisa laifuka har kala uku na cin hanci da rashawa a cikin ƙasarsa ta Isra'ila. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Yau take rana ta huɗu da wargajar gwamnatin Bashar al-Assad a Syria. Gabaki da hankali ya koma kan babban birnin ƙasar Damascus. Tsawon wani lokaci za a ɗauka kafin a samu daidaito da kwanciyar hankali a ƙasar? Waye zai ƙirƙiri sabuwar gwamnati? Sannan wani fata ne ƙasashen duniya suke wa ƙasar? Waɗannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da kowa ke yanzu, kuma za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu amsa su. Abubuwa na ci gaba da daidaituwa a hankali a hankali a faɗin biranen ƙasar Syria. Abubuwan da suka faru a birnin Damascus su ne suka nuna hakan. An ga karuwar motoci akan tituna, mutane sun ci gaba da zirga-zirga ba kamar da suke ɓuya a cikin gida. Wasu 'yan sa kai sun fara share tituna, suna share alburusan da suka zuba kan titi, yawanci daga harbe-harben da aka yi a iska yayin nuna murna. Kazalika ma'aikatan gwamnati sun fara koma bakin aiki, misali babban bankin ƙasar na Syria. Ma'aikatan bankin sun koma bakin aiki a 'yan saka, suna fatan sabuwar rayuwa. Da yarda Allah za mu fara sabon babi, sabuwar rana, sabuwar rayuwa, sabuwar shekara, komai sabo. Zuwa yanzu dai zamu iya cewa abubuwa sun fara daidaito. Har yanzu ba a samu labarin ɗiban dukiya al'umma da sunan ganima ba. Babu kai hare-hare, sannan babu wani tashin hankali. Amma dai duk wata alama da ke nuna gwamnatin Al-Assad har yanzu suna fuskantar hare-hare. Kama daga hotuna zuwa gumaka, ku kalli abin da ya faru a babban ɗakin karatu na ƙasar Syria, wato National Library na Syria a birnin Damascus. Gunkin mahaifin Al-Assad ya ga ta kanshi. Bugu da ƙari, an mai da hankali sosai kan gidan yarin Saydnaya. Na kawo muku labari a kansa a jiya. Yana zaune ne a wajejen birnin Damascus. Tsofaffin fursunoni sun bada labarin abubuwa masu muni suka faru a wannan gidan yari. Hasali ma suna kiransa da suna gidan yankan mutane. Bayan rushe gwamnatin Al-Assad, 'yan gari da 'yan bindiga sun garza zuwa gidan yarin domin sakin fursunoni. Sun fito da ransu, wasu kuma sai dai gawawakin su. Amma a cewar rahoto, zuwa yanzu babu wanda ya saura a wannan gidan yari. Da aka baki da wannan al'amura da suka faru sun nuna mana cewa ana kan hanya ta zuwa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda ya kama kan ƙungiyoyin 'yan bindigar. Ta ne suke sauya sheka daga 'yan bindiga zuwa shugabannin ƙasa? Babba daga cikin waɗannan ƙungiyoyi ita ce HTS, Hayati Tariki Al-Sham. Ita ta jagoranci wannan juyin juya hali, yanzu kuma suna shirin ƙaddamar da sabuwar gwamnati. Shugaban ƙungiyar ya gana da Prime Minister Syria, ko kuma ce Prime Minister Syria mai fita. Saurari abin da ya faɗa masa. Waɗannan mutane na da ilimi sosai, sun fara aiki daga ba komai ba. Idlib ƙaramin yanki ne, babu albarkatu, amma da yadda Allah mun iya cimma wasu abubuwa tsakanin shekaru. Da haka muna da ilimi dangane da mulki. Wannan shi ake kira da Abu Muhammad Aljilani, daga tsohon sojan ƙungiyar Al-Qaida zuwa shugaban ƙungiyar 'yan bindiga a Syria. Tuni dai Aljilani ya zaɓa wa ƙasar Syria Prime Minister na ruwan ƙwarya, sunansa Muhammad Al-Bashir, shi ma babba ne a ƙungiyar ta HTS. A cikin jawabin nasa mun ji ya farta wani abu dangane da iya mulki. Ya ce gabaki da mutanensa na da ilimi dangane da shugabanci, domin ƙungiyar ta HTS ita ke riƙe da yankin Idlib da yawancin yankin arewacin Syria. A cewar rahoto, suna gudanar da wata irin gwamnati da ake kira da parallel government a turanci, wato keɓaɓɓiyar gwamnati. Shi yasa Aljilani ya ce yana da ilimi dangane da shugabanci, haka ma ministocin da ya zazzaɓa. Amma shin ilimin nasu ya kai su iya shugabancin ƙasa guda? A zaka dai suna fuskantar ƙalubale a cikin gida da waje. Daga waje ita ce Isra'ila. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi matuƙar murna da kifiyar gwamnatin Al-Assad, amma kuma ya hango wata dama. Tuni dai aika sojojinsa su mamaye wani yanki na raba gaddama da ke tsakaninsa da Syria. Wannan yanki na raba gaddama yana zaune ne a cikin yankin Golan Heights. A hukumance yankin mallaki ne na Syria, amma Isra'ila ita ke riƙe da shi tun daga yaƙin da suka yi na shekarar 1967, suke juya yankin na tsawon shekaru 60. Wasu rahotannin ma sun bayyana cewa an hango tankokin yaƙin Isra'ila a nisan kilomita 25 da babban birnin na Syria, Damascus. Sai dai Isra'ila ta karyata wannan rahoto, ta ce ita bata tura tankokin yaƙin ta zuwa can ba, amma dai sun tura sojinsu su mamaye wannan yanki na raba gaddama. Sun kira aikin mamayar tasu aikin takaitaccen lokaci.
Muna ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin tabbatar da tsaronmu dangane da sabon al'amarin da aka ƙirƙira a Siriya. Tare da ministan tsaro Israel Katz da goyon bayan sauran 'yan majalisu, na umarci IDF su mamaye yankin raba gardama da ke tsakaninmu da Siriya. Haramtacciyar ƙasar ta Isra'ila ba ta da nan ba, ta riga kai har-hara ta sama. Rahotanni sun bayyana cewa ta harba rokoki har sau 300 zuwa Siriya. Abin harin nasu shine ma'ajiyar makaman sojin Siriya. Dubara ana ita ce lalata waɗannan makamai saboda wai kada ƙungiyoyin 'yan bindiga ko kuma ce ƙungiyoyin 'yan ta'adda su samu damar ɗaukar waɗannan makamai. Sai dai tuni ƙasashen duniya suka fara damuwa da waɗannan munanan ayyukan ƙin zaman lafiya da Isra'ila ke aikatawa a Siriya. Ƙasashen Laraba sun yi Allah wajen wannan munanan aiki na haramtacciyar ƙasar ta Yahuda. Sun ce Netanyahu na mamaye yankuna yayin da 'yan Siriya ke mayar da hankalinsu wajen daidaita ƙasar su. Haka ma wasu mambobi na kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya sun goyi bayan 'yancin ƙasar Siriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaya wa ƙasar Isra'ila ta kawar da idanunta kan yankunan na Siriya. Sai kuma wani yunƙuri mai haɗari. Muna ci gaba da ganin Isra'ila na ci gaba da kutse da hare-hare zuwa yankunan ƙasar Siriya. Akwai buƙatar ta dakata da wannan. Yana da matuƙar muhimmanci, ba ma son ganin kowace ƙasa na tsoma hannaye a sha'anin ƙasar Siriya ko kuma gudanar da wasu ayyuka a cikin ƙasar da zai kawo cikas ga wannan sauyi da aka samu a ƙasar Siriya.
National actor that destroys the possibility for this transformation in Syria to take place.
Wannan shine ɗaya daga cikin ƙalubalen da ƙungiyoyin 'yan bindigar ke fuskanta a Siriya. Isra'ila na son mamaye musu yankuna, wanda hakan zai iya haddasa wani sabon yaƙin. Daga waje kenan. A cikin gida kuma, iya ƙirƙirar sabuwar gwamnati. Ta ne za su gudanar da wannan gwamnati? Waɗannan 'yan bindiga da shugaban su Jelani ba suke juya gabaki da ƙasar Siriya ba, ƙungiyoyin ƙabilar Kurdish suke juya arewa maso gabashin ƙasar. Su ma ƙungiyoyi ne na 'yan bindiga masu zaman kansu da ke samun goyon bayan Amurka. Shin Jelani zai iya jawo su kan teburin tattaunawa? Tuni aka fara samun labarin musayar wuta tsakanin ƙungiyoyin biyu. Ɗaya na samun goyon bayan ƙasar Turkiya na Siriya kenan, ɗaya kuma ta Kurdish na samun goyon bayan Amurka. Amma dai an samu labarin cewa tuni suka iya cimma yarjejeniya a wani gari da ke arewa maso gabashin ƙasar, ana kiran shi da Manbij. Ɗan kabilar ta Kurdish da 'yan bindigar suna fafata wannan gari na Manbij yayin da magoya bayan su suka cimma yarjejeniya Amurka da Turkiya. Yarjejeniyar ta ce 'yan kabilar na Kurdish za su janye daga wani yanki na Manbij. Da haka yanzu za su fara janyewa. Haka ma a garin da aka haife shi kanshi Bashar al-Assad, nan ma an cimma yarjejeniya. Wata ƙungiya da ake kira da Allah Wahid sai ita ta mamaye yankin. Su da 'yan wannan ƙungiya suna goyon bayan mulkin al-Assad, yanzu kuma an ce wai sun yi maraba da sabuwar gwamnati. Idan har wannan labari daga ne, tabbas hakan zai kwara wa gwamnatin tasin kwari, sannan zai tabbatar da halascinta. Ƙasashen duniya za su ci gaba da sa ido akan duk wani abu da ke faruwa a ƙasar, amma ba kamar ƙasar Turkiya ba. An kana ɗauke da 'yan gudun hijira daga Siriya kimanin miliyan 3, shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan na son mayar da su gida. Ɗaruruwan su ne suka fara taruwa a bakin iyakar Turkiya da Siriya. Erdogan ya ce zai buɗe musu ƙofa.
İhtilafını
Na yi imanin cewa akwai 'yan ƙasar Siriya da ke son komawa ƙasarsu da suka kwashe tsawon shekaru 13 da wannan buri. Tuni muka fara ganin alamun hakan, yanzu komai ya zo ƙarshe. Domin sauƙaƙe cunkoso, za mu buɗe iyakarmu ta Yayladağı.
Esed
A taƙaice da waɗannan 'yan bindiga na samun ci gaba wajen kafa sabuwar gwamnati, amma har yanzu da sauran barazana. Idan har ba a samu zaman lafiya cikin gaggawa ba, to fa ƙungiyar ISIS na iya zuwa ita ma ta kwashi rabanta. Tuni dai ƙasar Amurka ta nuna damuwarta akan hakan. An samu sauyin gwamnati a Siriya, amma har yanzu ciki ake da mamaki a ƙasar Iran. Hakika wannan ya kasance wani babban naushi a fuskar su. Aboki guda suke da shi a yankin daga cikin ƙasashen Larabawa, shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad. Sauran duk ƙungiyoyin mayaƙa ne, kamar su ƙungiyar mayaƙan Lebanon, Yemen da Gaza. Da aka kifar da gwamnatin al-Assad da aka yi, babban koma baya ne gwamnatin Iran. Ministan harkokin wajen ƙasar na Iran ya ɗora wa sojojin ƙasar Siriya laifi, ya ce sun gaza ayyukansu. Sojojin Siriya sun gaza gudanar da ayyukansu. Bai kamata a ce mu maye gurbin sojojin ba domin warware matsalolinsu na cikin gida ko kuma faɗa da 'yan adawa. Aikin ma ƙasar Siriya shine yaƙar ƙungiyar ISIS, kuma mun gama tun bayan cin galabar da muka yi a kanta. Sannan mun kasance a cikin ƙasar ne kawai domin goyon bayan Turjiya. A nan Iran na nufin cewa wannan ba yaƙin ta bane, yayin da wasu ke ganin hakan a matsayin zallar ƙarya domin an san irin goyon bayan da gwamnatin Iran take baiwa al-Assad. A shekarar 2012 ne babban sojan ƙasar na Iran ya kai ziyara Syria, sun samu gwamnatin al-Assad na layi. A lokacin ne Tehran ta yanke shawarar tsoma hannayenta gabaki ɗaya cikin wannan rikici, sun zuba hannayen jarin akalla dala biliyan 30 zuwa biliyan 50. Sannan kuma sun aika da dubbunan mayakansu. Daga cikin ƙungiyoyin har da ƙungiyar mayaƙan Lebanon, don haka Tehran ba za ta iya nisanta kanta da wannan al'amari ba. A bayyane ke sun gaza, kuma gazawa tasu ta zo ne a daidai lokaci mafi muni. Gabaki da ƙarfin da suke da shi a yankin na fuskantar barazana. Ƙungiyar mayaƙan Gaza ta gaza, sannan kuma ba ita ke riƙe da yankin ba, haka ma a Lebanon. Su ma a yanzu haka suna cikin wani mawuyacin hali. A cewar rahoto, sun rasa dakaran soja kimanin 4,000 a yaƙin da suka yi da Isra'ila da kuma wasu manyan shugabanninsu. Amma kun faɗo gwamnatin Al-Assad ta fi muni da razanawa gwamnatin Iran. Dalili shine Al-Assad shugaban ƙasa ne halastacce ne, ba kamar sauran ƙungiyoyin ƙawancen nasa ba. Dalili na biyu, inda ƙasar Siriya ke zaune. Siriya ita ta da ƙasar Iran da sauran ƙungiyoyin ƙawancen nata. Idan makamai suka tashi daga Iran, za su faɗa ta Siriya, su shiga ta Iraki, su dasa aya a Lebanon. A nan ne ƙungiyar mayaƙan Lebanon za ta karɓa. Da haka idan har Al-Assad yana da irin wannan muhimmanci a gare su, me yasa suka ƙi taimaka masa? Amsa ita ce hankalinsa a rarraba yake. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon na fama da nata yaƙin da Isra'ila, ita ma ƙasar Iran ta mai da hankalinta kan Isra'ila. Da haka babu ɗaya daga cikinsu da zai samu damar shiga Siriya. Idan kuma suka yi, Isra'ila za ta bi ta bayan gida ta rusa musu foundation. Wanda ya ƙara bayyana yadda gwamnatin Iran ɗin ta fara gazawa. A da sunanta kaɗai yana razana makiya, kuma sun rasa ƙarfin kare ƙawayensu. Yi la'akari da abin da ya faru da tsohon shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza, Ismail Haniyeh. Akan idanunsa aka kashe shi a cikin babban birnin ƙasar Tehran. Yanzu kuma sun ƙara barin wani babban abokin nasu ya fuskanci tunkuɗewa ba tare da sun yi komai a kai ba. Hakika wannan ita ce babbar gaza da gwamnatin Iran ta yi a tsakanin shekaru. Suna fuskantar matsalar taɓarɓare tattalin arziki a cikin gida, a waje kuma ƙawayensu na faɗuwa ɗaya bayan ɗaya suna kallo ba tare da sun yi komai a kai ba. Da haka yanzu me gwamnatin Iran ɗin za ta iya yi? Masana da dama sun yi nuni da cewa Iran ɗin za ta koma kan makamin nukiliya. Ƙungiyar da ke sanya ido kan harkokin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara kaɗa ƙararrawar damuwa a makon da ya gabata. Ta ce Iran ɗin na ƙoƙarin ƙara yawan sinadarin uranium ɗinta. Samun wannan makami shi kaɗai ne zai kare su daga shirin makiya tare da ba su ƙarfin daidaita iko a yankin. Sun kwashe tsawon lokaci suna gina wannan abu. Da haka idan har gabaki da ƙungiyar ƙawancin nasu suka gaje, to fa za ta ɗauki wani zaɓen. Wannan makami shi kaɗai ne zai ba su damar tsorata makiya. Da haka a tsakanin 'yan kwanakin nan za mu sa ran sauran ƙungiyar kwancin na Iran su ci gaba tunzura al'amura kamar ƙungiyar mayaƙan Yemen. A ran Litinin da harba jirage marasa matuka zuwa tsakiyar ƙasar Isra'ila, ɗaya daga cikin jiragen ya sauka kan wani gida a birnin Yabne. Da haka har yanzu Iran na da sauran makamin da za su ci gaba yaƙar Isra'ila da shi. Amma duk abin da suka zaɓa ya dogara ne da Donald Trump da Isra'ila. Netanyahu ya sha magana dangane da kifar da gwamnatin Iran, da haka anan ma zai iya ƙara shinshino wata damar.
זה יום היסטורי בתולדות המזרח.
Gwamnatin Assad sarƙa ce da ta haɗa Iran da shaiɗanan ƙawayenta. Wannan gwamnati ta faɗi yanzu. Sakamako ne naushin da muka yi wa Iran da ƙungiyar mayaƙan Lebanon, manyan masu goyawa Assad baya. Wannan ya samar da mamaki a gabaki da faɗin Gabas ta Tsakiya.
משטר אסד, זה יצר תגובת שרשרת.
Yana magana dangane da naushi kan Iran da ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Amma bashi ya iya wa ƙungiyar mayaƙan Lebanon naushi. Idan har naushin ya sake ya shiga kan Iran, to babu shakka za su fito da duk wani abin da suke da shi domin kare kansu da mayar da martani. Shekara mai zuwa gabaki da hankali zai koma kan Donald Trump. Shin zai ƙara ƙaƙaba ƙasar Iran ɗin takunkumi ne ko kaka? Idan har ya zaɓi ƙara ƙaƙaba musu takunkumi, hakan zai ƙara ɓata gwamnatin Iran rai, wanda zai zamo kamar wani magi da gishiri ga ƙarin rashin zaman lafiya a Gabas Tsakiya. Daga ƙarshen shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 sun kasance lokaci mafi muni a ƙasashen Larabawa. Idan har abu suka kasa yin sanyi a daidai wannan lokaci, shekarar 2022 abubuwa na iya fin haka muni. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a faɗin duniya baki ɗaya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kafa tarihi, shine Firaministan Isra'ila na farko da aka taɓa tuhuma da aikata laifi. Netanyahu na fuskantar shari'a har guda uku, duka bisa laifukan cin hanci da rashawa, kuma an gurfanar da shi a gaban kotu a jiya. Ana sa ran wannan shari'a ta ɗauki tsawon lokaci ana yi. Kuma kar ku manta, wannan ya zo ne a tsakiyar yaƙi. Da haka me ya kai su ga wannan al'amari? Me yasa ma'aikatar shari'ar Isra'ila ke matuƙar son ci gaba da sauraron wannan shari'a? Bara mu fara da laifukan da ake zargin sa da su. Amma ka Netanyahu a ƙara bisa laifuka uku, kamar da ga muku, dukkan su na cin hanci da rashawa. Na farko ana kiransa da Case 1000. Netanyahu da matarsa Sara sun samu kyaututtuka da gurin wasu manyan mamshakan masu kuɗi. Babban producer na fina-finan Hollywood Arnon Milchan da kuma James Packer, babban attajiri a ƙasar Australia. Waɗannan kyaututtuka sun kai darajar dala 200,000, sun haɗa da giyar champagne, sigari ta manyan mutane da kayan alatu. Netanyahu dai ya dage cewa waɗannan kyaututtuka abokansa ne suka bashi su. Sai dai hukumar 'yan sandan ƙasar bata yadda ba. Domin Netanyahu ya samar da wata doka ta haraji za ta taimaka wa Yahuda da ke zaune a ƙasashen ƙetare, da ya haɗa da wannan mutumi attajiri Milchan. 'Yan sandan sun ce wannan hali ne na almundana kuma zai samar da rashin yarda. Laifi na biyu suna kiransa da Case 2000. Ana zargin Netanyahu da ƙulla yarjejeniya da wani babban ma'aikaci a fannin watsa labarai. Sunansa Arnon Moses. Netanyahu na son riƙa watsa labaran da yake so. A musaya hakan zai tabbatar da cewa ya tunkuɗa duk wani mai gasa da shi Moses ɗin a fannin watsa labarai. Nan ma laifin da ake zargin shi shine na almundahana da samar da rashin yarda. Laifi na ƙarshe da suke tuhumarsa da shi suna kiransa da Case 4000. Wannan ma ya shafa fannin watsa labarai. Netanyahu ya fifita wasu mamallakan kafafen watsa labarai, a ciki har da wani mai kamfanin layi na kira a Isra'ila. Shi ma yana da wani shafi na yanar gizo da yake watsa labaru. An zargi Netanyahu da son watsa labarai dangane da nasarorin da suke a wannan yaƙi Banda asarorin da suke yi. A musaya zai bar wannan mutumin ya riƙa sauya dokoki a kamfaninsa za su ƙara masa nauyin ajihu. A nan ana zargin Netanyahu da laifin cin hanci da rashawa, wanda hakan ka iya jefa shi gidan kasa na tsawon shekaru 10. Duk waɗannan kisa-kisai dai sun daɗe, an shigar da su ne tun a shekarar 2019, shekaru 5 da suka gabata, amma sai a jiya Netanyahu ya samu hallara a kotu. Domin abubuwa da dama sun faru a tsakanin wannan lokaci. Netanyahu ba shi da wata dama ta zuwa kotu. A lokacin da aka shigar da ƙara a shekarar 2019, kotu ta kwashe tsawon lokaci tana yi wa shaidu tambayoyi. A shekarar 2020 kuma cutar corona ta kunno kai, hakan yasa aka jinkintar da shari'ar. Sai a shekarar 2022 Netanyahu ya sake jin zaɓe a matsayin Prime Minister, inda ya fara ƙoƙarin rusa ma'aikatar shari'ar Isra'ila. Hakan ya kai ga gagarumin zanga-zanga ta adawa da Prime Minister Isra'ila da wannan manufa tashi ta wargaza ma'aikatar shari'ar ƙasar. Hakan ya sauya ne a watan Oktoba shekarar ta gabata, wato shekarar 2023, lokacin da yaƙin su ya barke da Gaza. Kotun ta amince ta baiwa Netanyahu lokaci, idan an gama da Gaza, Lebanon, sai ya dawo a ci gaba da shari'a. Amma yanzu kotun ta gaji da jira, Gaza ta riga da ta rushe, sannan an samu tsagaita buɗe wuta tsakaninsu da ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Hakan yasa alƙalan suka yanke shawarar cewa Netanyahu ya zo ya bayani a kotu. Netanyahu dai bai amince da waɗannan abubuwa da ake zargin sa da shi ba tun a farko. Ya yi ƙoƙarin ganin an wargaza wannan shari'a, amma ya kasa. Kotun ta bashi mako guda ya bayyana a kotu a ranar 10 ga watan Disamba, jiya kenan. Kafin ya je kotun, su ma ministocinsa sun yi ƙoƙarin jinkirta abubuwa. Sun ce janye hankalin Netanyahu na iya illa ga tsaron Isra'ila. Sun yi nuni da abin da ya faru a Siriya. Sun tura sojojinsu zuwa can kuma sun kai hare-hare ta sama. Duk hakan na buƙatar hankalin Netanyahu a cewar su. Sai dai kotun ko kaɗan bata damu da wannan labari ba. Sun ce ya zama dole Netanyahu ya riƙa zuwa kotu sau uku a kowane mako, Litinin, Talata da Laraba, kuma zai riƙa kwashe tsawon sa'o'i 6 a kotu a kowace rana. Sai da Netanyahu ya ce shi ba shi da laifi.
המשפט, אני
Dangane da wannan shari'a, na ji a kafafen yada labarai cewa wai ina son ƙauracewa shari'a. Kun taɓa jin hakan? Shin ina son ƙauracewa wannan shari'a? Hakika wannan abin ban haushi ne. Na tsawon shekaru 8 ina jiran wannan rana domin gabatar da gaskiya. Na tsawon shekaru 8 na tsaya ina jira domin samun damar ƙaryata wannan ƙage.
שכוונו נגדי.
To kafin Netanyahu ya samu damar ƙaryata wannan ƙage dai zai daɗe, domin za a iya ɗaukar har zuwa shekarar 2026. Zai riƙa zarya daga ɗakin kotu zuwa ɗakin yaƙi. Kawunan al'ummar ƙasar sun rarrabu dangane da wannan al'amari. Magoya bayan su sun ce wannan abin dariya ne, kuma bai kamata a janye hankalin Netanyahu ba irin wannan lokaci na yaƙi. Maƙiyansa kuma sun ce lokaci ne da ya dace, lokaci ne da ya kamata a zauna a yi magana. Sun zarge shi da amfani da wannan yaƙi wajen samun nashi tagomashin. Kuma bisa la'akari da take-taken Isra'ila a yankin, a gobe za su iya samun wani yaƙin. Kun ga anan sai a sake yin watsi da shari'ar. Amma dai yanzu alamun sun nuna cewa ma'aikatar shari'ar Isra'ila na bakin aiki. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labarin? Mu haɗa ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma da follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani shirin namu na gaba.